Da muke so a yi mana, a kira 'yan jarida, a kirawo gidajen talabijin, a kirawo 'yan social media, a haɗa a harabar gidan sarki, kowa ya kafa kyamararsa, a zo da su su kalli kudu duk a yanka su, a haska wa duniya ga wani da suka yi laifi kaza, ga su a farfajiyar gidan sarki, a jere su kamar raguna ko kamar karnuka, ket ket ket, a yanka kowa. Duk wanda aka yi wa haka, mai tunanin yin irin wannan masu ya ɗau izina. Wallahi tallahi sai sun ɗau izina. Amma kawai a ce an ɗauke su an kai su kotu, yanzu zaka ga wata munafukar ƙungiyar ta ce ta shiga musu, tsinanniyar ƙungiya. Wallahi duk ƙungiyar da muka ga ta sa baki ko wani lauya ya turo kansa ya ce ya shiga ciki, wallahi muka dinga masa kunuti, wallahi sai daina tafiya. Wallahi sai mun dinga kunuti ba dare ba rana. Mu wannan kawai kashe su muke zuwa yi. 80s za a baka labari, an yi shekaru da a Kano nan an yi, idan aka kama 'yan fashi sai an sanar, ga iyayen mu a nan, sai an sanar a gidan rediyo a ce ran kaza za a kashe su wane 'yan fashi, kuma a kirawo 'yan jarida da 'yan gidan rediyo su zo. In an zo da wanda za a harbe, su zo su ce da shi, wani sako kake da shi na ƙarshe ga masu hali irin naka? Ya faɗi sako na nadama da wane ne, a bayar da su. In sun kai su nawa, a jere su gaba ɗaya a harbe su. An yi wannan, kuma da aka yi wannan an samu canji. To ga iyayenmu na duk sun sha da irin wannan ababe. To irin sa muke sa da shi yanzu, a dawo da su ko a zo da su a yi musu irin wannan hukuncin. Yanzu akwai wata baiwar Allah, wata yarinya, Malam Hanifa, har yanzu ina take cin kashe baiwar Allah nan, wanda har alwashi ne lokacin nace wallahi tallahi in dai na samu mace sai na sa sunanta, sai Allah ya ba da namiji. Aka zo malam, yarinyar nan wani bawan Allah kawai ya zo ya kashe ta, yana nan a kurkuku yana cinye abincin gwamnati, yana nan har katifa ake sauya musu. Ko kana makalla malam jami'in tsaro ne, ya san komai. Suna gidan bursin, a dafa musu abincin rana, abincin dare, a canja musu katifa. Allah ya isa suke ci wallahi. Akwai wani da ibanka wa masallata suka mutu su 17 ya kona su, yana bursin shi ma yana cin abincin gwamnati da nama da shayi da katifa mai laushi. Ba za a daina ba. To na farko muna yin ta'aziyya zuwa ga mahaifi na waɗannan bayin Allah, kuma miji da matar da aka halaka. Muna ba shi haƙuri, muna rarrashin sa, kuma muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, ya rahamshe su, ya gafarta musu. Allah ya sa su zama masa sanadiyar shiga aljanna. Kuma shi wanda ya rasu a yanzu bai sauri ba, wanda aka bar shi sai gobe zai mutu ko sai nan da shekara 100 mai zuwa, shi kuma bai makara ba. Dukkanin mai rai mamaci ne. Akan haihu yau ma ɗan ya zo ba rai, akan haifi jariri kwana ɗaya biyu ya rasu, ko mahaifiyar ta rasu ta bar shi. Akan iya ɗebo family a mota guda, kaga mutum 20, 30, mutum 10, family ɗaya gaba ɗaya su mutu a lokaci guda. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda mu bayinsa ne, yana tsara mana jarrabawa bisa yadda buwayarsa ta hukunta, wanda shi gwani ne, sarki ne, yadda iga dama yake yi, ba wai dan baya son mu ba, ba wai dan bai san da mu ba, zai mana ne kawai dan ya jarraba imanin mu. Shine malamai suke ba mu labarin wata daga cikin matan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An dawo daga yaƙi, sai ake ba ta labarin wacce an muke rasuwa. Ita kuma tambayar da take shine, ma fa'ala rasulullah, me ya faru da manzon Allah? Ku bani labarin sa. Sai aka ce da ita an kashe dan uwanki, an kashe ɗanki, an kashe wananki, aka gama lissafa mata makusanta. Amma ita tambayar da take shine, din na ji wannan labarin, ai dama ta san za su mutu, ai dukkanin mai rai zai mutu, amma ya labarin manzon Allah? Sai aka ce da ita, khairan ya umma fulan, ai manzon Allah yana nan lafiya kalau, shi ba abin da ya same shi. Sai ta ce to alhamdulillah, kullu musibatin ba'daka jalal. Ta ce duk wata musiba da za ta zo mu, in dai ba manzon Allah ta shafa ba, to mu ai mu karama ce a gurin mu. Saboda haka muna rarrashin sa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taranya shi da iyalansa a gidan aljanna. Haka al'ummar musulmi, bisa abin da suka kwana da shi na bakin ciki da damuwa, su ma muna ba da haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da zai samu musulmi mumini na bakin ciki ko na damuwa, ko ya yake, yayi misali da ya ce hatta tuntube ko kaya da za ta iya taba kafarka, ka ji damuwar kaya ta taba ka, ya ce Allah zai kankare zanubinka da shi kuma zai ɗaukaka darajarka. Saboda haka wannan bakin cikin da muka ji, wallahi imani ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi sakamako a kansa. Wannan bakin ciki, wannan ta'addanci da aka yi, wallahi malam, ta'addanci ne da ko Fir'auna bai yi irinsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu labarin Fir'auna cikin suratul Baqara, Ya ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum, sai ce wa yastahyuna nisa'akum. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka kwato ku, muka tseratar da ku daga hannun Fir'auna da mutanensa. Suna ɗanɗana muku kuɗar ku, suna azabtar da ku, suna yanka ƴaƴaye maza amma suna barin mata. Su ko nan kaga aka haɗe da mazan da matan gabaki ɗaya aka yanka. Wannan babu shakka bala'i ne mai girma. To amma tare da haka, ‘yan uwa masu albarka, kada abin ya tsaya a iyaka alhini da jaje da kuma kalmomi na ban haƙuri. Ya kamata abin da duk ya zama damuwa gare mu, mu saka shi akan faifai, akan teburi da ake cewa, mu kalle shi da ido na basira, mai tunanin ya za mu mu samar da mafita, mu samar da gyara a cikinsa. Abu na farko, da mutanen unguwa da iyaye da hukumomi cikin jagorori sai sun yi tarayya a cikin ababe guda uku ko abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine kula da amana da Allah ya ɗora mana ta ‘ya'yayenmu, mu kyautata tarbiyyarsu. Don waɗannan ababe da ake tsallakawa gidaje ake yi, a tare hanya, a sari mutum, a ƙwace masa waya, a yi kaza, ba 'yan kudu ne suke tsallakowa su yi ba. ‘Ya'yayenmu da ake haifa, ƙannanmu da ‘ya'yanmu su suke yi. Wanda kowanne idan ka ɗauke shi ka kwankwasa, sai ka ji background ɗin tarbiyyar sa rugurgujajje ne dama tun a asali. To sai mun tashi tsaye akan abin da ya shafi tarbiyya da ilmantarwa. Ita tarbiyya ta faro tun daga matakin cikin gida. Ɗanka ƙarami da ka haifa bai san komai ba, sallah in za ka yi sai ka ga ya zo kusa da kai zai koya. In kana kada ɗan yatsa sai ka ga shi ma yana kwaikwaya. Sallama in kai sai ka ga shi ma yana koya. Ma'ana abin da muke shi za su koya. To a wannan matakin na farko, a nan gun za mu yi ƙoƙari mu gina musu tunaninsu. Ya muke son ƴaƴanmu su dinga yin tunani? Allah ya ba mu ikon da za mu iya yin haka. Wani irin fata muke son ƴaƴanmu su tashi da shi? Vision, burinsa, so nake na girma na zama kaza. Yana ƙarami zaka gina masa shi. Wace halaye kake son ya gani tare da kai ko mahaifiyarsa ko ƴan uwansa ya koya a cikin gida? Zaka koya masa wannan. Kuma ba a aji zaka sa masa allo yana ƙarami ka dinga ce mai kaza kaza ba ne. Aikin da ake a cikin gidan shine makarantar tasa. Ana karatu a cikin gidan, ana ashar a cikin gidan, ana zagi a cikin gidan, ba a fita sallah a cikin gidan, ana karanta Qur'ani a cikin gidan. Duk haka zai koya. Ya kasalar 'yan gidan take, ya tarbiyyar 'yan gidan take, ya 'yan gidan suke addressing manya, ya suke mutunta na gaba, ya suke ganin girman addini, ya annabi yake a gurin gidan, yadda mai gidan da uwar gidan da yayyansa suke yi, kawai haka zai zama. Sannan ilimi da za a fitar da shi waje ya koya, a tabbatar da an inganta ilimin na zamani da na addini. Mu sa 'ya'yanmu a makaranta, mu sa 'ya'yanmu a makarantu. Ɗanka ya fita makaranta, ka fito waje ga ɗan maƙocinka shi bai tafi ba, shi yana titi. Ai wannan ɗan maƙocin naka da bai tafi makaranta ba zai iya zama matsala. Ai abokin ɗanka ne. Idan kai ɗanka ya je makaranta, in ya dawo zai haɗu da wannan maƙocin da shi bai je makarantar ba, zai koya mai miyagun halaye. To sai mun yi gyara ta wannan fuska ta tarbiyya a gida, sannan mu yi gyara a waje. Wannan shine matakin farko. Mataki na biyu shine duk wani abu da yake iya haifar da tunani mummuna a kwakwalen ƴaƴanmu, mai ƙoƙari mu kawar da shi. Kowane iri ne. Kaga tun daga abin da ya shafi kallon fina-finai. Ka shiga gidanka kaga ana kallon fim ɗin 'yan daba. Ka shiga studio ko gurin tura fina-finai a nan unguwa idan kana da shi, ka kalli bangon fastocin fina-finan, bindigogi za ka dinga gani da wukake da adduna. Suna nan. Me ɗanka ya kalla, kai ne babba ka kalla, ka san fim ne. Shi kwaikwaya yake, abin kwaikwayo ne, kuma tarbiyya ce shiga cikin kwakwalwarsa take yi. Amma ba ruwanka, ta ma kai za ka je ka turo musu fim ɗin da za su kalla. To wannan ababen sai mun yi tunanin ya za mu mu gyara su a aikace. Abu na uku shine daƙile harkar ƙwaya. Duk ita ce kan uwar gami ta irin waɗannan matsalolin. Ƙwaya da kake ganin ta ana shanta ta fuska biyu: ta fuskar masu safarar da su kawo ta, dilolinta wanda suke da ɗaurin gindi, suke da manyan kuɗaɗe, billionaires ne, suna da manyan connection a ƙasa, ba wanda ya isa ya taɓa su. To amma fa unguwanninmu mun san su. Na san a unguwarmu, ka san a unguwar ku wane yana harkar ƙwaya, dila ne na wiwi, dila ne na kayan ƙwaya. Amma ba abin da za mu iya yi, in ya zo ma sai mun gaida shi. Yana making billions, yana samun kuɗaɗe, mu kuma yana gurɓata tarbiyyar ƴaƴayenmu, suna saran mu, suna kashe mu. To sai mun yi tunanin me za mu yi akan dilolin ƙwaya, sawa'un waɗanda suke waje da waɗanda suke ɗaurama.
Dole sai mun yi tunani akan wannan. A cikin unguwanninmu akwai kasuwar 'yan magani, akwai kasuwanni da ake harkar magani. A kasuwannin an san su wane da wane 'yan harkar ƙwaya ne. Za su rayu a cikin kasuwar kalau, za su rayu a cikin unguwannin su kalau. Sai in sun wuce sai in ce ai wancan dan ƙwaya ne, ai harkar ƙwaya yake, mu ci naman sa. Amma mu aiki wanda za mu daƙile ba za mu ba, kuma cutar kanmu take dawowa. To sai mun yi tunani, mu ba hukuma ba ne, amma lalle mu samar da tunani, mu zanga zanga da za mu zanga zanga, mu ce ai mana kaza, mu fito mu daga kwali mu ce wani dan ƙwaya ne, sai ba mana unguwa. Mu tattara dalilai da hujjoji da koda mun ce dan ƙwaya ne za a kai mu kotu, mu ci ga dalili, ya bar mana unguwa. Tunda mun daga hotonsa, duk unguwar da ya je ba a karɓe shi ba, dole ban mana gari. Sannan masu sha, masu sha, la'alla ɗanka na sha, la'alla ƙaninka ne yake sha, la'alla maƙocinka ne yake sha, ka sani. La'alla ɗan uwanka yana yin harkar daba, yana yin harkar kwaci, yana yin wani abubuwan, ka sani. Amma sai duka shiru. Unguwarku zaka shigo cikin layin, ga yara sun yi daba, suna shan wiwi, suna shan ƙwaya, sai dai kawai ka yafa ka wuce, wai ka toshe hanci, wai ba za ka yi musu magana ba. Sai suka tare ka, sai suka yi makwace, laifin waye? Saboda kana tsoron mala Allah ka sanar da hukuma su je a kama su, a sako su, su zo su ƙara far maka. Saboda haka system ɗin kansa da ake tafiya akan sa ba mai kyau ba ne. To wayannan gurare guda uku: gyaran tarbiyya, kula da ababen da 'ya'yanmu suke kalla a talabijin, kula da ɓangaren masu harkar ƙwaya. Sai na huɗu, haɗin kai tsakankanin society. Haɗin kai a cikin unguwa yana da matuƙar muhimmanci, wanda haɗin kai ya ƙunshi kallon juna a matsayin 'yan uwa, wanda shi ne daga cikin maqasid na zuwa sallolin jam'i, na zuwa karatuka tare. Wane ya san wane, wane ya san wane, wane ya san wane, mun san junanmu. Muna da meeting da muke na unguwa duk ƙarshen sati, muna da meeting duk ƙarshen wata. Akwai meeting ɗin matasa, akwai na iyaye, akwai kuma wanda za a yi shi general da iyaye da matasa. Wannan in muka ɗauki system ɗinsa muna yi, zai samu mu san junanmu gaba ɗaya. Baƙo yana zuwa mun san wannan ba namu ba ne, za mu zama very vigilant. Nan ce na ga wata baƙo fuska ta shigo mana unguwa, wancan waye? In muka ga ka cika sintiri ba mu ga musu da kai ba, za mu kira ka, malam ya aka gurin wa ka zo? Duk unguwannin masu kuɗi haka ake, sun sa gita-gita sun rufe, sun ɗauko masu gadi sun saka. In za ka shiga sai an san gurin wa za ka. Shi yasa ba za ka ji irin wannan abin a unguwannin su ba, sai a unguwannin mu. Mu ma in muka yi tsari za mu iya yin wannan abin, ma haukan irin wannan gwadaban, kuma ba abin da zai faru. Sai mun samar da wannan tsarin. Shi yasa ni a wannan gabar ta haɗin kai tsakanin mutanen unguwa, ni ban san yadda aka yi ba, kuma gaskiya zan so wani ya zo yi mun bayani dan na fahimta. Ya za a yi 12n rana a zo a shiga gida a kashe mutum bakwai, a ce ba wanda ishi? Dan Allah me ya faru? Saboda ba na son ne wa wasu mummunan zato. Dan Allah ko wanda yake da labari? Na'am, da Allah mai labari ya matso ya dan ba mu ya ce ga abin da ya faru. La'alla makotan bacci suke yi. Malam zo. Ni an kira ni akan wannan abun tambayoyin, ba ni da amsa. Zo, bismillah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Zo nan a ganka sosai su ganka. Ai suna kallon kamar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan takaitaccen labari ne dai akan abin da ya faru na makota na Tiranti. To abin da dai ni na sani kuma na samu labari. Shi hannun hagunsa Gidan da abin ya faru kango ne.
Gida.
An samu labari ma kangon ne gidan nan. Ita kuma ɗayan gidan tana nan ta ji ihun farko.
Mata gidan.
Yau mata gidan sai ta ɗauka wani abu ne.
Kaji. Dan Allah ku yi makin din abin nan.
Kana ji? Sai ta ɗauka wani abu.
Makociyar gidan ta ji ihu.
Sai da ta ce Sai ta ce, "Umar, kada ka jefa mun ɗa a rijiya."
Sai ta ɗauka biki ake.
To ka ji abin da ta faɗa.
Amma bata fito ba.
Eh, bata fito ba.
Bata turo wasu cikin gidan ba.
Turo an ba.
Dan Allah.
To lokacin da ta kira ƙaninta, ta ba shi gyaran waya kamar jiya misali, da ta ba shi gyaran waya, shi ta kira shi ta ce ka zo akwai matsala a gidana. To da ya ce to ya sa gyaran wayan ne, da ta ƙara kiransa two miss call bai ɗaga ba.
Ita makociyar.
A ita matar da za a kashe.
Na'am, na gane, wato dai ma'ana ita matan nan ita kaɗai ta ce.
Eh, ita kaɗai ta
Sai ta zaci wani abu ne dai, amma ba serious.
Sai da aka zo aka tare sai take bada labarin ga abin da
Babu masu kanti a ƙofar gidan ba kowa?
Layin baya wani tare jama'a.
To. Dan Allah kun ji abin da ya faru. Dan Allah a babin adalci za a iya makociyar uzuri? Yanzu idan kina da ɗa yana tsakar gida, Sai kika ji ya ɗan yi kuka, ba fitowa zaki ba? Wayar ka ka jona caji a can, ka ɗan juya sai ka ɗan ji motsi a gurin, ba za ka waiga ba? A ce kanwarki ce uwa ɗaya uba ɗaya, tana gidan kusa, sai kika ji ta yi ihu, ba za ki fita ba? Ba laifi muke tuhumar da shi ba, amma dai ya kamata a samu ƙauna tsakaninmu ta hakika. Dole sai mun haɗa kai, sai mun ji junanmu ƴan uwan juna ne. Yawwa, to wannan gabar na ma saurara. To ma na fahimta, Allah ya mata rahama, Allah ya ji kanta. Na gane, na gane, ya kuma ya fito fili. To mafi muhimmanci, tunda mun fahimci gabar, sai mu tunanin gyara. Shine muhimmin kawo wannan gabar. Muna buƙatar junanmu. Idan la Allah gidana na sa gate, na sa rodi, na rufe ko ina, ai wata ran na fita, amma fa ina da makota wayanda la'alla kan nazo gidana ya fara gobara, su za su zuba ruwa su kashe. To ina buƙatar na zauna lafiya da su, kuma ina buƙatar su ganni a matsayin ni ɗan uwansu ne. To wajibi wajibi mu mutunta junanmu a cikin unguwanninmu. Kowa ya kalli kowa a matsayin ɗan uwansa. Idan ni mai kuɗi ne, kai talaka ne. Idan ni kaza ne, kai malami na ne. Dukkanin mu al'umma ce guda ɗaya. Sai mun rungumi juna, dole mun yadda mu yan uwan junanmu ne. Kuma da na ji kukan ɗan uwana in fitan kai in ji me shine yan uwantaka. To wannan ababe guda huɗu muhimmai ne, sai mun kula da su. Gaba ta biyu shine gaba ta mahukunta. Mahukunta wajibi su sani cewa hakkin al'umma a wuyansu, Allah sai ya tambaye su a kansa. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi tambaye su akan sa, filla filla zai musu. Don haka a ƙarƙashin irin wannan gabar nake ba da shawara cewa rehabilitation center guda ɗaya ke da ita a Kano. Ita ma da wata gwamnati ta taɓa rufe ta ma. Ka duba fa, a buɗe center a ce an kama ɗan ƙwaya za a kai su can a yi musu training, a nutsar da su, a fito da su, wai wani ya zo ya rufe. Na ne wannan abin siyasa ne. To wannan ƙwaya ɗaya ta yi kaɗan. Aƙalla a ce muna da rehabilitation centers guda 10 a kowace kusurwa ta Kano, a samar da guda biyu. Idan duk mutanen Kano za su zama ɗan ƙwaya lalatattu, a mai da su shan, a ɗebe su duka, garin ya dawo babu kowa. Sai an yi training, an tabbatar da an tsaftace garin, sai a dinga fito da su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. A fara lalubo limaman a karama kallahu su fito, sannan a dinga fito, a fito da kowa. Amma a tabbatar wanda duk aka gan shi da alamar damuwa a ɗauke shi. Kyan samu mahaifinsa ne zai ɗauke shi. Duk mahaifin da ɗansa yake kangara ya sani. Ka ɗauki ɗanka da hannunka, ka je ka cika rijista, ka ce ɗana ne, a ɗan ajiye min shi. Ai yanzu da kaga ɗanka ya ɗan fara juju, za ka kai shi asibitin da wani, ai ka ce a duba kwakwalwarsa. To kamar haka ne, ba laifi ba ne ba ka kai ɗanka gurin magani. To da kaga ɗanka yana shan ƙwaya, ko yara sun haɗa shan ba suna shan ƙwaya, wallahi aka ce za a yi wannan da gaske, a wata ɗaya sai an kwashe duk ɗan ƙwayar Kano. Kuma su suke wannan abu. In aka kwashe aka je aka zube, sai mataki na biya ƙarƙashin wannan, haɗin kan iyaye. Za a kama yara, sai ka ga iyayensu suna shiga da fita, yara su kuɓutar da su. Iyayensu dinga kazar-kazar, ya zan na kuɓutar da ɗana daga wannan abin da ya shiga? Kuma fa ɓata gari ne, ya kashe mutum biyu fa, mutum uku fa, ya yi sata fa, ya sa ruwan fa, amma babansa ya yi kicin kicin. Akwai masallacin da ladanin masallacin ɗansa ɓarawo ne ladan. Sai ɗan nasa suka je suka yi wata sata mummuna. Da sallar asuba liman sai ya tashi bayan idar da sallah, ya yi wa mutane jaje bisa satar da aka yi musu. Ya ce ku yi haƙuri, abin da ya faru ko Allah ya kiyaye gaba, wayannan yara sun addabe mu, Allah ya shirya mana su, akwai buƙatar dai mai tunanin ɗaukan mataki a kansu. Wallahi malam ladan sai fara gaba da liman, wai ya yi attacking ɗin ɗansa. Malam, ta ya za a samu gyara haka? To sai mun cire ananiya, sai mun cire ananiya. Ɗana na dinga kallonsa a matsayin ɗan al'umma ta ne. Ni dama haihuwarsa da na don ya zama mai amfani ne ga addini da al'umma, shine manufar haihuwar ɗana. To da na ga ya sauka daga kan gwadaban da zai amfani addini ko al'umma, zan ɗauke shi in kai shi santar da za a dawo da shi kan turba. Abdullahi Gwandu, lokacin da aka yi masa haihuwa, Wani bawan Allah izo masa murna, sai ya ce ashe an samu karuwa karmakallahu. Ya ce eh, ai haihuwar taku ce, dan naku ne, mu dai ajiya Allah ya bamu. Tarbiyya ce ta magana. Ya ce ɗan naku ne, mu tarbiyyarsa Allah ya danka a hannunmu kawai, amma naku ne ɗan. To sai an samu haɗin kan iyaye a wannan gurin. Duk ɗan da aka gani ba daidai ba, ko unguwa ta ga wane da wane ba sa ba daidai ba, su kwamitin unguwa su haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma a ga masu kuɗi a ciki, a ga talakawa a ciki, a ga sarakuna a ciki, a ga duk mai ruwa da tsaki a cikin tafiyar. In aka bar talakawa kaɗai a ciki, ba za su kai labari ba. A zo a kama su, in sun kai su 50, a je a juye su a can, sai wanda aka tabbatar da ya gyara ya nutsu, su ma a fito da su bisa tsari na tarbiyya da abubuwan da su suka sanya da suke musu. Wannan abu na biyu ta ɓangaren mahukunta. Abu na uku shine yin hukunci ga wanda ya laifi. Yin hukunci ga wanda ya laifi. Akwai mutane da yawa da sun aikata laifuka irin waɗannan, an ce an yanke musu hukuncin kisa, suna nan suna shaƙatawa su. Yanzu mu wannan yaron ko waɗannan matasa da suka kashe waɗannan mutum guda shida, mutum bakwai, mu abin da muke so a yi mana, a kira 'yan jarida, a kirawo gidajen talabijin, a kirawo 'yan social media, a haɗa a harabar gidan sarki, kowa ya kafa kyamararsa, a zo da su su kalli kudu, duk a yanka su, a haska wa duniya ga wani da suka yi laifi kaza, ga su a farfajiyar gidan sarki, a jere su kamar raguna ko kamar karnuka, ket ket ket, a yanka kowa. Duk wanda aka yi wa haka, mai tunanin yin irin wannan masu ya ɗau izina. Wallahi tallahi sai sun ɗau izina. Amma kawai a ce an ɗauke su an kai su kotu, yanzu zaka ga wata munafukar ƙungiyar ta ce ta shiga musu, tsinanniyar ƙungiya. Wallahi duk ƙungiyar da muka ga ta sa baki ko wani lauya ya turo kansa ya ce ya shiga ciki, wallahi muka dinga masa kunuti, wallahi sai daina tafiya. Wallahi sai mun dinga kunuti ba dare ba rana. Mu wannan kawai kashe su muke so a yi. 80s za a baka labari, an yi shekaru da a Kano nan an yi, idan aka kama 'yan fashi sai an sanar, ga iyayenmu a nan, sai an sanar a gidan rediyo a ce ran kaza za a kashe su wane 'yan fashi, kuma a kirawo 'yan jarida da 'yan gidan rediyo su zo, in an zo da wanda za a harbe, su zo su ce da shi wani saƙo kace da shi na ƙarshe ga masu hali irin naka, ya faɗi saƙo na nadama da wane ne, a bayar da su, in sun kai su nawa a jere su gaba ɗaya a harbe su. An yi wannan, kuma da aka yi wannan an samu canji. To ga iyayenmu na duk sun sha da irin wannan ababe, to irin sa muke son a da shi yanzu, a dawo da su ko a zo da su a yi musu irin wannan hukuncin. Yanzu akwai wata baiwar Allah, wata yarinya, Malam Hanifa, har yanzu ina takaicin kashe baiwar Allah nan, wanda har alwashi ne lokacin na ce wallahi tallahi in dai na samu mace sai na sa sunanta, sai Allah ya ba da namiji. Aka zo malam, yarinyar nan wani bawan Allah kawai ya zo ya kashe ta, yana nan a kurkuku yana cinye abincin gwamnati, yana nan har katifa ake sauya musu. Ko kana makalla malam jami'in tsaro ne, ya san komai. Suna gidan bursin, a dafa musu abincin rana, abincin dare, a canja musu katifa, Allah ya isa suke ci wallahi. Akwai wani da ibanka wa masallata suka mutu su 17 ya kona su, yana bursin shi ma yana cin abincin gwamnati da nama da shayi da katifa mai laushi. Ba za a daina ba, ba za a daina ba. Wannan tsarin da ake a kansa ba daidai ba ne. To mu wannan gaskiya ya ishe mu. Kawai ni abin da nake faɗa shine hukuma da mahukunta idan suka kalli wannan abin ta fuskar da ta kamata a zartar da irin waɗannan hukunce-hukunce akan waɗannan mutane, shine kaɗai abin da zai iya toshe mutane daga ɗaukar doka a hannunsu. Amma wallahi matuƙar mutum zai aikata irin wannan a ƙi kashe shi, to billahi allazi la ilaha illa huwa an dinga ɗaukar doka a hannu kenan. Matsalar ɗaukar doka a hannu, wani zai iya framing ɗin wani ya masa sharri ya ce yayi kaza ne ya kashe shi. To amma idan aka san akwai doka, system ɗinta yana aiki, to duk wanda ya kama cikin alfahari zai miƙa wa hukuma. Lokacin da aka samu wasu baƙi suka zo Madina gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ba wanda ya kai shi karamci da mutunci da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Annabi sallama ya sauke su, arna ne, suka ce musulunta za su, ya musuluntar da su, ya yi musu goma ta arziki.
Sai suka ce su ba garin Madina bai karɓe su ba, sai suka fara mashashara da rashin lafiya. Sai Annabi alaihi salam ya ce a kai su gurin mai kiwon raƙumansa, a ɗiba daga nonon raƙuman da fitsarinsa a ba su, za su waraka. Da aka je suka sha magani suka warke. Kaga fa da ka zo bakuntuwa ka koma mara lafiya, i koma mai jinya ka kuma, in ba manzon Allah ba wa zai wannan? Kai yanzu in kai bako i zama mara lafiya, ai in ƴan uwansa zaka kira ko ka bashi kuɗin mota ka ce lallaba ya tafi gida, kada ya mata maka a gida, a ce kai ka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su asibiti, aka karrama su, aka ba su magani. Malam, suna warkewa, abin da suka yi sai suka kashe mai kiwon, suka kora raƙuma. Da suka zo kashe shi, suka tsiyayen masa da idanuwa, kuma suka yarda, suka ce an bar addinin. Laifi 10 da 20, ba su ɗau doka a hannu ba sahabbai. Sai suka zo suka kawo wa Annabi, shine jagora, suka kawo masa kuka, suka ce ga fa abin da mutanen nan suka yi. Kaga ana jiran a ce wa hukuma ga an yi abu. Maza sallama shine hukuma a wannan lokaci. Sai ya ce to ku je ku zo mun da su. Da aka je aka kama su, maza Allah ya ce ku yi musu irin abin da suka yi wa wannan. Aka tsiyayar da idanuwansu a bainar jama'a, aka gicciye hannayensu, aka cire hannun dama, aka sare kafar hagu. A haka kenan, aka gibce nan, aka gibce kafa. Sai manzo sallama kuma ce ku ba su a cikin zafin rairayi, su jinin jikinsu ya tsiyaye, kishirwa ta ishe su, rana ta dake su, su mutu. Kuma haka aka yi musu. Mai riwaya ya ce na ga ɗayansu kishirwa ta masa yawa, ga jinin jikinsa ya ƙare, yana kartar ƙasa da harshensa, yana son ya nemi abin da zai haɗiya, ko ya shi ne ya rasa. Haka suka mutu. Mafi jin kai a cikin halittun Allah, manzon Allah, shi yasa aka yi wannan. Saboda haka ba komai ake wa tausayi ba, ba komai ake yi wa afuwa ba. Yawwa, lokacin da wasu daga cikin munafukai suka aibata sahabban manzo Allah sallama, suka ce ba mu taɓa ganin masu karatun Qur'ani irin waɗannan ba, matsorata, ga kwaɗayi, suka yi kalamai marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fito yana zargin su, yana yanzu Allah da manzansa da ayoyinsa kuke wa izgili. Ɗayan daga cikin masu kalmomin yake jibin manzo sallama yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Suka ce ya riƙe likafa ta abin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wata riwayar linzami, yana cewa ya Rasulullahi, wallahi barkwanci muke, raha muke, kawai dai muna irin hira ce ta ɗeba kewar matafiya. Manzo sallama ibris da shi. Sheikh Muhammad ibn Abdullah a cikin Kitabut Tauhid ya ce wannan yana nuna ba komai ne ake ba da uzuri a karɓa ba, kuma ba a ko ina ne mutane kamata su zama masu laushi ba. Akwai abin da za a yi maka ka taurare. In dai har manzo sallama wani zai zo ya riƙe gezarsa yana roƙon sa ina ayi haƙuri, wasa nake, manzo Allah i watsi da shi ya ci gaba yana tafiya yana karanta masa aya, min babu aula wanda imana irin wannan ta'addanci. Saboda haka mu yanzu mun zura ido, mun danne zuciyarmu, mun hana kanmu ɗaukan kowane irin mataki, ko ɗaukan mataki a hannu ko afkawa wani ba za mu ba. Muna jira mu ga me za a yi. Amma lalle wa'annan bayin Allah a hukunta su, a haɗa su da wanda ya kashe Hanifa, duk gaba ɗaya a zo a markaɗe mana su a lokaci guda. In aka yi wannan an faranta wa duk musulmin da yake duniya, kuma duk shugaban da imana wannan ba za mu manta da shi ba. Kuma wallahi za mu masa addu'a, addu'ar da ba a taɓa mai irin ta ba tun da Allah ya halicce shi. Amma aka yi saki da wannan abin ya wuce a haka kawai, aka ce wai an tura shi gidan bursin shekara 100 ko ɗaurin rai da rai, wallahi tallahi ba za mu yafe ba. Daidai yake da an sake su je su gaba da rayuwarsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya shirya mu, Allah ya kwaranya mana da waɗannan musibu da bala'i. Laifukan da muka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mu da wannan abubuwa. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, ka dube mu da idaniyarka ta rahama, ka dube mu da idaniyarka ta jin kai. Ya Allah, ka dube mu da jin kanka. Ya Allah, ka ɗauke wa duk wayannan bala'iu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Dangi da wannan abu ya same su, ya Allah Ubangiji, ka rarrashe su. Allah ka ba su ladan su cikakke na haƙuri. Allah ka lallashi zuciyarsu. Allah ya tsare gaba. Allah ya sa ba za mu sake jin musiba da bala'i irin wannan ba. Wannan kusan shine yan uwa a taƙaice. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.